Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa za ta taimaka wajen tafiyar da tashar makamashin nukiliyar Ukraine. Ministan harkokin wajen Jamus na ziyara ta biyu a ƙasar Siriya. Isra'ila ta aike wa Hamas da saƙon gargaɗi na ƙarshe akan sakin al'ummarta. A ci gaba da ƙoƙarin sulhunta rikicin da ke tsakanin ƙasashen Rasha da Ukraine da ke makwabtaka da juna, shugaban Amurka Donald Trump ya yi wata tattaunawa ta wayar tarho da ya yi da shugaba Volodymyr Zelensky. Ya ce ƙasarsa za ta iya taimakawa wajen gudanar da ayyuka a tashoshin makamashin Ukraine. Wannan ta dai yana zuwa ne yayin da a gaba a yau tawagar Ukraine ke shirin hawa teburin tattaunawa a Birtaniya domin samar da wata rundunar sojin wanzar da zaman lafiya ƙarƙashin jagorancin mahukuntan ƙasashen Turai. Shugaba Zelensky ya bayyana cewa Ukraine a shirye take ta dakatar da kai farmakinta akan tashoshin makamashin Rasha da sauran ababen more rayuwa domin kawo ƙarshen wannan yaƙin da aka kwashe sama da shekaru 3 ana gwabza shi. Birtaniya da Faransa sun sha alwashin samarwa Ukraine da tsaro mai ɗorewa a ƙasar, musamman ma a tashoshin makamashinta. A jiya Laraba, Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunoni sama da 350 albarkacin shiga tsakani da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock na wata ziyarar aiki a ƙasar Syria a yau Alhamis. Ziyarar da ke zama irinta ta biyu da ministar ke yi a ƙasar ta Siriya tun bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad na zuwa ne makonni bayan wani rikici da ya ɓarke a ƙasar wanda ya yi sanadiyyar ɗaruruwan rayukan fararen hula. Wannan babbar jami'ar diplomasiyyar Jamus za ta gana da shugaban riƙon ƙwaryar Siriya Ahmed al-Shara da shugabannin ƙungiyoyin al'umma. Da take ganawa da manema labarai a birnin Beirut na ƙasar Lebanon kafin ficewarta ya zuwa Siriya, Baerbock ta yi tir da kisan fararen hula a rikicin baya-bayan nan. Kazalika ta ƙara jaddada matsayin Jamus akan ci gaba da basu tallafi har sai sun tsaya da ƙafafuwansu. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Dakarun Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a zirin Gaza, kuma tuni suka kaddamar da farmakin su ta ƙasa a wani abu da suka kira gargaɗi na ƙarshe ga ƙungiyar Hamas na ta sako sauran 'yan Isra'ila da take ci gaba da garkuwa da su da ma kawar da Hamas daga madafin ikon yankin. Sabbin har-haren da suka fara tun daga ranar Talata sun yi sanadiyar rayukan mutane sama da 400 a cewar ma'aikatar lafiya ta Hamas. Masu aikin ceto sun ce wani harin na asubar wannan rana ya hallaka mutane sama da 70 da wasu a yankin Khan Yunis. Komawa fagen yaƙi da Isra'ila ta yi na ci gaba da shan suka daga ƙasashen duniya. Tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023, mayaƙan Hamas sun yi garkuwa da 'yan Isra'ila sama da 250 baya ga waɗanda suka sako. Har yanzu akwai mutane 58 a Gaza, cikinsu har da sojojin Isra'ilan 34. Majalisar Dokokin Ƙasar Indonesia ta kwaskwara wata ayar doka da yanzu haka za ta baiwa sojojin ƙasar damar riƙe muƙaman gwamnati. Duk da suka da ƙin amincewa da wannan mataki da al'ummar ƙasar suka nuna, majalisar ta ce ta yi haka ne domin faɗaɗa ayyukan sojojin baya ga bayar da tsaro. A ƙarƙashin wannan sabuwar dokar, sojojin ƙasar za su iya yin aiki ma'aikatu 10, ciki har da ma'aikatar tsaro. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce wannan sabon matakin zai ƙara yawan cin zarafin al'umma bayan wanda ake gani a yanzu haka. A ƙasashe da dama na duniya dai, baya ga samar da tsaro, sojoji ba su da wani hurumi a ayyukan fararen hula muddin ba su tuɓe kakin soja ba. To masu sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To.
A cikin harkokin namu na yau, za a ji a ƙasar Ghana ana ci gaba da bitar dokar da ta haramta aikin okada ko kuma acaɓa. A jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar kuwa za mu ji yadda ake gudanar da tashe a daidai wannan lokaci na azumin watan Ramadana. Amma kafin mu je gare su, za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga jihar Katsinan Najeriya, inda al'ummar jihohin da ke fama da matsalar tsaro a Najeriya ke mayar da martani ga matakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers saboda rikicin siyasa, inda suke ganin jihohinsu ne ya kamata a sanya wa dokar ta ɓacin saboda yadda ake yawan kashe mutane a kulli yaumin kuma ana garkuwa da wasu waɗanda wanda alhakinta ne na kare rayuwar da dukiyoyin al'umma. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da rahoto.
Ayyana dokar ta bacin a jihar Rivers ya fargar da wasu daga cikin mutanen arewacin Najeriya irin su Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi cewar da abin da aka daɗe ana yi to gwamnati ce ta ƙyale saboda babu abin da ya fi ƙarfinta, ganin yadda ta yi gaugawar ɗaukan mataki a wannan jiha.
Wannan shi tabbatar maka da cewa ita gwamnatin ba ciyar da ƙasar gaba ke gabanta ba, haka kuma ba ciyar da al'ummar ƙasar gaba ke gabansu ba. Kullum abin da ke gabansu ta ya za su zanna saman mulki. A ce saboda rigima wasu mutane guda biyu, economy ɗin ƙasar gabaki ɗaya ka ɗauke shi ka je ka jefa shi cikin bala'i. Rigimar siyasa ta yi muhimmanci, ta yi daraja fiye da rayukan al'umma da ake ɗauka a arewacin Najeriya.
Su ma sauran al'umma a jihohin Katsina da Zamfara masu fama da matsalar tsaron na tofa albarkacin bakin su kan sanya dokar ta bacin a jihar Rivers, inda suke zargin gwamnatin tarayyar ta ƙi ɗaukar matakan da suka kamata.
Sunana Bala Yaro Mada daga jihar Zamfara. Idan akwai inda ya kamata a sa dokar ta ɓaci ma shine jiha ta ta Zamfara da jihar Katsina da Sokoto da irin su Kebbi da sauransu.
Mu nan yankin arewa maso yamma kullum cikin ɗaukan mutanenmu ake, ana kashe su, ana ƙone masu dukiyoyi, wanda yanzu haka akwai wani bawan Allah wanda ke a nan jihar Katsina, Birgediya Janar Maharazu Tsiga, wanda ya kai kusan sati 5 zuwa 6 a hannun wa'annan 'yan ta'adda, an kai kuɗin fansa ba tare da kuma 'yan ta'addan nan sun sako wannan bawan Allah ba. Mu al'umma arewa maso yamma, domin Allah wannan gwamnatin ba shirye take akan ta magance wannan matsalar tsaron da ke faruwa a wannan yanki namu ba.
Sai dai a cewar Farfesa Jafar Tahir, masanin tsaro, ya zargi yadda 'yan siyasar Najeriya ke fifita muradunsu na siyasa fiye da komai.
Ka san dama shi mulkin ɗan siyasa babu wani abun da yake da muhimmanci a wurinsa kamar siyasarsa. Idan ba haka ba, ga yadda ake kashe mutane a waɗannan jihohi na Northwest ɗin nan, hatta waɗansu sojojin da suka yi sabin wajen kusan shekara 35 su ma suna hannu ba a san inda suke ba tukunna. A rigingimun siyasa ka saka state of emergency, ai state of emergency zaka iya saka yi ba tare da ka cire gwamna ba. Zaka iya saka state of emergency a local governments. A an yi wannan abun lokacin a North East, ai lokacin da Boko Haram mai tsanani a tsakanin Borno da Yobe, ai an saka waɗansu state of emergency a waɗansu local governments ɗin ba gabaki ɗaya ba, kuma gwamnonin suna nan.
Al'umma da dama dai a jihohin da ke fama da matsalar tsaro a Najeriya sun shaidawa DW cewar babban burinsu a yanzu shine shugaban ƙasa Tinubu ya yi dan mai yiwuwa na nuna ƙarfin ikonsa kamar yadda ya yi a jihar Rivers don murƙushe 'yan bindiga da suka dame su domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To har yanzu muna a Najeriya, inda gwamnatin jihar Kebbi ta kaddamar da wani shirin rajistar inshorar lafiya ga mata masu buƙata ta musamman a faɗin jihar. Wannan da ya wani mataki ne na kyautata tsarin kiwon lafiya kyauta ga mata masu buƙata ta musamman da zumar kawo ƙarshen matsalolin da suke fuskanta ta fuskar kiwon lafiya. Wakilinmu Muawiya Abubakar Sadiq ya aiko mana da wannan rahoton daga jihar Kebbi.
Hukumar asusun kiwon lafiya ta jihar Kebbi da haɗin gwiwar wata ƙungiya mai suna Network of Women with Disabilities su ne suka jagoranci zaƙulo mata 100 masu buƙata ta musamman a ƙananan hukumomi 21 na jihar Kebbi. Aka kuma sanya su cikin tsarin inshora na kiwon lafiya, inda shirin zai shafe tsawon shekara ɗaya na samar da lafiya da magunguna kyauta ga masu buƙata ta musamman a wani mataki na sauƙaƙe masu wahalhalu da kawo mafita yayin da suke fama da rashin lafiya. Dr. Suwaiba Daɗi jami'a ce a hukumar asusun kiwon lafiya na jihar Kebbi.
Laluran da ke tare da su sai ya zamanto cewa idan sauran mutane sun samu dama kamar ana bace su. So shine sai muka yi tunanin cewa a kira su su kaɗai, su zan su kaɗai ne za a yi ma wannan abu. So duk inda suke lungu da saƙo, ita wannan baiwar Allah ta Network of Women with Disabilities Ita ta san duk inda suke, dama haka muke amfani, muna amfani da shugabannin mutane ne. So ita ta shiga lungu da saƙo duka local governments inda ke Kebbi State, ta jajjawo mutanen su domin su zo su amfana a wannan shirin.
Haɗakar likitoci ne dai da sauran jami'an lafiya suka fito wajen ƙaddamar da aikin rijistar ga mata masu buƙata ta musamman akan tsarin inshoran kiwon lafiya a jihar Kebbi, kuma sun bayyana irin gudunmuwa da taimakon da za su bayar ga waɗannan rukunin mutane. Dr. Khadija Abdullahi na daga cikin ƙungiyar mata likitoci da suka jagoranci aikin rijistar.
Wa'annan mutane da muke tare da su a al'umma suna ganin kamar ba a damu da su sosai ba, to yau mun fito mu nuna musu wannan rana nasu ne, kwanmu da kwarkwatanmu. Ga pharmacist mu sun fito, ga masu duba idanuwanmu likitocinmu sun fito, mu ma masu duba lafiyar likitoci mun fito, ga masu ba da magani, kuma duk kyauta za a yi musu.
A yanzu dai masu buƙata ta musamman a jihar Kebbi suna yin tsokaci akan yadda za su samu magani kyauta idan ba su da lafiya sakamakon wannan rijistar ta inshora da gwamnati ta yi. Lai'atu Augustine Bamayi ita ce shugabar ƙungiyar mata masu buƙata ta musamman, wato Network of Women with Disabilities a jihar Kebbi.
Suka ba da dama a yi enrolling mutum 100 tsawon shekara suna benefiting ga lalurar asibiti ba tare da sun biya sisi ba, su suka ɗauki nauyin wannan. Ai wannan kan sai mu ce alhamdulillah. So abun godiya ne, in dai za mu dinga samun haka, to insha Allah na tabbatar da mutane masu buƙata ta musamman za su kawo ƙarshen matsalolin da suke fuskanta.
Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Kebbi a Najeriya.
To daga Najeriya yanzu kuma za mu je ƙasar Ghana, inda ake ci gaba da bitar dokar da ta haramta aikin Okada ko kuma a caɓa. Ma'aikatar sufuri ta kafa wani kwamiti na musamman da zai shafa makonni 3 wajen yin nazari akan alkawuran da shugaban ƙasa John Dramani Mahama ya yi wa 'yan acaɓan na halasta wannan sana'a tare ma da inganta ta. Daga birnin Kumasi, wakilinmu Yusuf Abdulgani Inshola ya aiko mana da wannan rahoton.
Kasar Ghana na ci gaba da bitar dokar da ta haramta amfani da babur na haya da aka fi sani Okada, daidai a lokacin da matukar Okadan ke kiran gwamnati da ta halanta musu amfani da Okada dangane da haya. Ministan sufuri Joseph Bukari ya bayyanar cewa an ba kwamitin wa'adin mako 3 su kammala aikin. Shi kuwa Mustapha Muhammad, matukin Okada, ya shaida wa DW cewa suna cikin murna.
Eh, aka legalize, yanzu kowa ya san kamar mu ma muna cikin system. Da an maida mu kaman okaran nan ba mu sa abin da muke ci, muna da yawo dai. Wani police ma ya kama wani ya ce ma doka bai ba da anya ka ta aiki da moton gaba ko. Isa in an legalize okada kuma a kawo muna tsari mai kyau don aikin ya zo ya zamna ne.
Sai dai wasu al'umma kuma na cewa yanzu masu okada za su ci karensu ba babbaka. Shi kuwa Malam Aminu Gaskiya, mai nazarin batun, cewa ya yi akwai buƙatar a tilasta ma masu okada bin doka.
To amma abin da mu muke tsoro ne shine yadda suke tukin ganganci, idan tun kai wurin traffic inda ya zamana ya kunna ja, maimakon su sayar na su sallake su wuce, yana sa ana yawan samun hadurka kan irin wannan. Amma abin da muke son a duba ne a ilmantar da su yadda za a bi ka'idodin bi kan hanya.
Sai dai ana zargin wasu matukan okada da rashin bin doka da oda. Hamza Abubakar dan sanda ne, cewa ya yi amfani da hullan kariya na da muhimmanci dangane da okada.
Ni advice nan ne, kowane okada rider ya sa helmet. In ka gan kamar baka da helmet, don't pick him. Traffic light, when traffic kuma ya kunna red, su saya. Green ya zo sannan su shiga. In ba haka kai ka shiga wani kuma lori ya fito wani ko shi ya ga kamar nashi ya yi mai ya kunna green, hanyar nan nashi ne, ya shiga maka bai ka mutu.
Joseph Bukari ya kara da cewa halanta amfani da okada alkawali ne da shugaban kasa John Dramani Mahama ya yi wa matukan okada. Yakubu Alidu, matukin adaidaita, cewa ya yi suna godiya gwamnati ta cika alkawari.
Ai sai mu da gwamnati godiya, domin wani gwamnati da ya zo ya wuce ya hana mu shiga wajaje da yawa. Mu ko mu ga laifin da muka ina ga sai ya kai wanga magana abin nan, wannan abu har yanzu yana faruwa, shine traffic yana faruwa. Bayan godin da mu yi mishi kuma mutanen mu kuma da ke tuna da sai su sa hankali, abin da doka ya hana kamar bai son a daidaita su yi duka, sai mu ma mu kiyaye kanmu.
Yusuf Abdulganiyu Ishola, DW Hausa, Kumasi, Ghana.
Ta masu sauraro, kada ku sha'afa, waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe tare da ni Binta Ali Zurmi. A gaba za mu je ƙasar Togo, mu je Mozambique da ma Amurka, amma kafin nan ga wannan sanarwar.
DW ra'ayin malamai.
Matakin da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers tare da dakatar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya sake dawo da muhawarar zargin karan tsaye ga kundin tsarin mulkin Najeriya, duk da cewa matakin na shan fassara daga ɓangarori da dama, kama daga masana shari'a.
Shugaban ƙasa bayi da daban da zai cire gwamna. Shi gwamna ko difiti gwamna ko 'yan majalisu za a iya cire su ne a ƙarƙashin sashi na 180.
Da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, har ma da masu fassarar teburin mai shayi. Ku kasance da mu a cikin shirinmu na ra'ayin malamai domin warware muku zare da abawa a siyasar jihar Rivers.
Wannan haka yake, da fatan za a kasance da shirye-shiryenmu a ƙarshen mako domin jin ra'ayoyin malamai a game da wannan batu. A kowace shekara a ƙasar Togo dubban 'yan mata ne suke samun juna biyu, kuma galibi ana tilasta musu katse karatunsu, wani lokaci ma har na dindindin. Hakan na kawo koma baya kan sha'anin ilimin ɗiya mata a nahiyar Afirka, ba a ƙasar Togo kaɗai ba. Kusan ɗaukacin ƙasashen yankin kudu da hamadar Sahara matsalar iri ɗaya ce. Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani.
Farko dai babu wani ƙudurin doka a cikin ƙasashen da ya haramtawa budurwar da ta ɗauki ciki daina zuwa makaranta ko ɗaukar darasi. Amma duk da haka yawanci yara mata suna barin karatun saboda matsin lamba na zamantakewa na iyali da suke fuskanta. Claire Mathieu, matashiya wacce ta samu kanta a cikin wani hali, ta haifi ɗanta a tsakiyar shekarar karatu, ana saura watanni 2 a yi jarabawa. Hakan ya sa ta tsaye da zuwa makaranta. Ta daɗe tana ɓoye halin da take ciki saboda tsoron yadda 'yan uwanta za su kalle ta.
J'ai pas eu le courage de le dire. Ma mère, elle a remarqué que je tombais malade.
Ban samu ƙwarin gwiwa ba wajen faɗa a gida halin da nake ciki.
Et là, bon, en tant qu'une mère, elle a subitement vu les symptômes et tout.
Amma mahaifiyata ta lura da cewa ba ni da lafiya.
Et c'est là, j'étais obligée de lui dire que voilà, j'étais enceinte.
A matsayinta na uwa, ta gane alamun cewar ina ɗauke da juna biyu.
Elle a commencé par pleurer et tout. Elle a appelé mon père pour le lui dire. Mon père, bien sûr, vu les, les symptômes et tout.
Dole na sadaukas na sanar da ita. A lokacin ta kira mahaifina ta shaida masa, wanda cikin fushi ya mana duka da guduma.
Et c'est là, j'étais obligée de lui dire que voilà, j'étais enceinte. Elle a commencé par pleurer et tout. Elle a appelé mon père pour le lui dire. Mon père, bien sûr, il a pété un câble.
Alƙaluma na hukuma a ƙasar ta Togo sun nuna cewa tsakanin shekara ta 2020 zuwa 2023 an yi rijistar masu juna biyu 'yan mata 8,631, kana kuma a tsakiyar shekara ta karatu. 2,025 a makarantun lise, 680 a makarantun kwaleji, kana da wasu 526 a cikin makarantun firamare. Duk yawancin waɗannan yara 'yan mata makomarsu ta faɗa cikin rashin tabbas. Michel Age, wata lauyar, ta ce kamata ya yi kotu ta riƙa hukunta maza da ke yi wa 'yan mata ciki waɗanda suke tsakiyar yin karatu.
C'est un phénomène qui est préoccupant. La plupart du temps, on préfère un règlement à l'amiable.
Wannan lamari ne mai damuwa.
Souvent, l'auteur de la grossesse n'est pas jeune, n'est pas de la même tranche d'âge que la petite fille ou bien la jeune fille.
Yawancin lokaci an fi so a sasanta. Wanda ke da alhakin yi wa yarinyar ciki so da yawa ya ɗara ta da shekaru, kuma an fi ba da fifiko cewa a tattauna kan cewar zai iya ɗaukar nauyin yarinyar da yaron.
Et on préfère des discussions avec cette personne faire un règlement à l'amiable. Souvent, l'auteur de la grossesse n'est pas jeune, n'est pas de la même tranche d'âge que la petite fille ou bien la jeune fille.
Matsi na zamantakewa ya hana a aiwatar da doka, ko wani bin ma domin ana jin tsoron wanda ya cikin ko don yana da gata.
Et on préfère des discussions avec cette personne pour que cette personne-là continue de prendre en charge parce qu'on a peur de la pression sociale.
Doka dai a sashenta na 19 na dokar kare hakkin 'yan makaranta masu ƙanƙantar shekaru ta ce babban mutum da ya mallaki hankalinsa wanda ya yi wa ƙaramar yarinya ciki ko ɗaliba za a iya yanke masa hukuncin zaman gidan yari daga shekara 1 zuwa shekaru 5 tare da cinsa tara na kuɗi sefa miliyan 5. Amma duk da haka a mafi yawan lokuta dokar ba ta aiki saboda kamun kafa na dangi da 'yan uwa.
To an gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoton.
Wasu daga cikin dubban 'yan ƙasar Mozambique da ke gudun hijira a makwabciyar ƙasar Malawi sun nuna sha'awar komawa gida bayan tserewa tashin hankalin da ya biyo bayan babban zaɓen ƙasar. To sai dai kuma har yanzu ƙasar ta Mozambique na ƙoƙarin farfadowa ne daga illar da rikicin ya yi mata, musamman ma a ɓangaren tattalin arziki. Salihu Adamu Usman ya haɗa mana rahoto.
An yi kiyasin kashe mutane akalla 300 kuma kusan 13,000 ne suka tsallaka zuwa kudancin Malawi sakamakon tashe-tashen hankulan bayan zaɓukan da aka yi a Mozambique a Oktoban 2024. Yayin da ƙura ke lafawa, jami'an Mozambique da Malawi sun fara wani yunƙuri na mayar da waɗanda suka tserewa tashin hankalin gida.